Durin wannan kai. To ga dai yau dai ta faru ta ƙare. Ranar Lahadin nan akwai damban da za a buga na Bahagon Mai Takwasara da Zazu. To yau dai ƙaryan tika tikin tik. Yau dai wannan ranar Lahadin da za ta zo, kowa ya zo a gidan damban Ali Zuma Abuja daidai. Bahagon Mai Takwasara da Zazu na Kudawa za a buga dambe, damban gasa na ₦50,000 wanda Ali Zuma ya sa. Yau dai ana ta cewa wannan sati za a yi, wannan sati za a yi, ba a yi ba. To wannan satin dai gashi nan za a yi shi. Wannan garanti ne, satin ƙarshen azumi kenan. Kowa ka zo, kar a baka labari. Gashi nan dai kana kallo, dole kana ganin Bahagon Mai Takwasara yana ɗaura hannu, Zazu yana ɗaura hannu. Dama an so a yi damban tun da daɗewa, to bata yiwu ba. To wannan Lahadin kan gaskiya gashi nan, wannan magana gaskiya ne, garanti. Kowa ka zo ƙarshen Lahadin ƙarshen azumi, Lahadin ƙarshen azumi za a yi wannan dambe. Saboda haka kar ka bari a baka labari, gwara da a baka labari gwara ka bayar. Ga Bahagon Mai Takwasara na ya ce gudu gaba ɗaya daga ƙasa har sama ya yanka su. To amma dai ga Zazu zamani mai laya kiyaye mai zamani. Na ce gwara wannan kai Zazu, Zazu virus. To lallai dai sai an buga an tashi wannan damban. Kowa gwani ne, ba a san abin da iya za ta haifa ba, da abin da ta haifa, namiji ne ko mace, sai dai abin da Allah ya dan wannan gaibu ne. Kar ku bari a baku labari. Gashi nan dai kuna kallo, wannan dan gani ya kori ji. Gashi nan kuna kallo, kowa yana ɗaura hannu. Wannan Lahadin ku zo da 1,000 ku, kar a baku labari. Yawwa, a gidan damban Ali Zuma ga Zazu ne ya ɗaga hannu ya ce ba kowa. Lalle dai kan kuma magana haka take, zamani zamani abokin tafiya. To gashi nan sai kun zo.